Idan ma ya gigin yunƙurin ɗaukar mataki a kanmu, mayar da martaninmu zai kasance mai halakarwa matuƙa, wanda zai dake shi da wani irin gagarumin ƙarfi tamkar wata girgizar ƙasa. Da fari dai muna aikewa da wani tsayayyen saƙo a bayyane kai tsaye zuwa ga dukkan ƙasashen da suke makwabta da su, har ma da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Masu sauraro, yayin da manyan ƙasashen duniya ke ci gaba da musayar yawu kan yaƙin tattalin arziki da barazanar makaman nukiliya, tattalin arzikin duniya na ci gaba da fuskantar rashin tabbas. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, wani kamfani mai suna MI Real Estate ya kawo muku damar mallakar fili a sabuwar Abuja Estate da ke Langel Ɗiɗi a jihar Kano, kusa da Janguza. A wannan wuri za ku iya mallakar filin da ya kai 40 by 40 akan naira 200,000 kacal, sannan daga baya ku riƙa cika naira dubu ɗari ɗari har zuwa wata 27. Sannan za ku iya mallakar 20 by 40 akan naira 100,000 kacal, sannan daga baya ku riƙa cika naira 50,000 50 tsawon watanni 27. Kada ku bari wannan dama ta wuce ku, domin ba lallai ta maimaitu ba. Za ku iya kiran waɗannan lambobin domin yin booking. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Da fari dai muna aikewa da wani tsayayyen sako a bayyane kai tsaye zuwa ga dukkan ƙasashen da ke makwabta da su, har ma da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Kada ku sake goyi bayan yaƙin tattalin arzikin da Amurka ke kaddamarwa a kanmu. Duk wata ƙasa, kowace irin ƙasa ce kuwa, idan har ta taimaka wajen ƙaƙabawa al'ummar waɗannan tsauraran takunkuman tattalin arzikin, zai zama bamu da wani zaɓi fiye da ya wuce mu ɗauke ta a matsayin 'yar hamayya kuma babbar makiyar ƙasar mu kai tsaye. To a yanzu dai tabbas za mu fara gwada tattaunawa tukunna. Mun yi wani zama domin mu gaya musu cewa su janye jikinsu kuma su nesanta kansu da Amurka. Amma idan suka ki jin wannan magana, za mu kai musu hari, za mu ruguza muradun Amurka a cikin ƙasashensu. Zuwa yanzu ba mu taɓa kai hari kan kowanne irin muradun tattalin arzikin Amurka gaba ɗaya ba. Wanda masu sauraro, wannan wani gargaɗi ne tare da kausan martani ga Washington da ƙawayenta da suka ƙaƙaba wa Iran takunkumi. A cewar Iran, duk ƙasar da ta shiga yaƙin tattalin arziki da Amurka, to fa za su mayar da martani kan muradun Amurka da ke cikin ƙasar. Sabon babban jami'in tsaron Iran, Mohsen Rezaei, ya yi barazanar ɗaukar matakan ramuwar gayya mai kama da girgizar ƙasa a kan ƙasashen da ke haɗin gwiwa tare da shugaban Amurka Donald Trump kan ƙaƙaba wa Iran takunkumi. Sannan kuma ya gargaɗi Washington cewa zai mayar da muradun kasuwancin Amurka na makamashi a matsayin wani halastaccen abin hari ga Iran. Da yake jawabi daga birnin Tehran a ranar Asabar, Rezaei ya kira ga ƙasashen makwabta da sauran ƙasashen duniya da cewa su janye jikinsu daga abin da Trump ya bayyana a matsayin yaƙin wanzar da tsananin raɗaɗin tattalin arziki a kan Iran. Tabbas mun kai hari a sansanin sojojin Amurka. Hakan gaskiya ne, mun daki sansanonin Amurka. Amma me yasa muka yi haka? Domin daga wannan sansanin ne ake kawo mana hari. Yanzu kuma idan har da gaske suke yi suna so su kakaba mana wannan tsauraran takunkuman tattalin arzikin, to kuwa su san da cewa Amurka za ta rasa muradunta na man fetur da kuma masana'antunta na tattalin arziki daban-daban da ke gudanar da ayyukansu a yankin Gabas Tsakiya da kuma sassan duniya baki ɗaya. Tabbas za mu sa waɗannan kadarori a gaba mu far musu. Zallan wautar da Trump ya nuna ita ce ta sanya al'umma a faɗin duniya ƙara nuna sha'awa da kuma kwaɗayin ganin dacewar mallakar makaman nukiliya ga Iran. Sannan masu sauraro, ya gargaɗin cewa duk wata gwamnati da ta taimaka wajen ƙaƙaba wa Tehran takunkumi, to za a ɗauke ta a matsayin makiya. Rezaei ya ce da farko Iran za ta yi ƙoƙarin tattaunawa da ƙasashen da ke nazarin yin amfani da takunkuman tattalin arziki kan Iran. Sai dai ya ƙara da cewa ƙin yin abin da ya kamata zai iya sanya Tehran ta kai hari kan muradun waɗannan ƙasashen. Sannan wannan gargaɗi nashi ya zarce kan Amurka kai tsaye, inda ya ce a baya Iran ta mayar da hankalinta ne wajen kai hari a sansanonin sojojin Amurka. Amma ya yi gargaɗin cewa wannan sabon rikicin tattalin arzikin zai iya sauya fasalin martanin da Iran ke mayarwa kan abokan gabarta. Ya yi nuni da kamfanonin haƙo mai na Amurka da sauran harkokin kasuwancinta da ke yankin Gabas Tsakiya da ma sassan duniya baki ɗaya. Yana gargaɗin cewa za su fuskanci ramuwar gayya idan har Washington ta ci gaba da ƙara musu takunkumai. Wanda masu sauraro, wannan tsauraran matakan tattalin arziki ya fara ne bayan mako ɗaya da shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi ƙasashe da kamfanoni kan samarwa da Tehran hanyar numfasawa ta fannin tattalin arziki. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent a nasa ɓangaren ya sha alwashin ƙaddamar da abin da ya kira mafi munin takunkumin tattalin arziki a tarihi, inda ya ce duk wata tsohuwar alaƙa da ta rage da wata ƙasa da Tehran dole ne a katse ta ta ɓangaren tattalin arziki. Idan ba haka ba kuma za su durkusar da tattalin arzikin ƙasar.
Sannan Reze ya kuma zargi Amurka da Isra'ila da laifin yin zagon ƙasa ga tsaron makaman nukiliya a duniya ta hanyar kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Ya kuma kafa hujja da cewa wasu ƙasashen za su fara tunanin shiga yarjejeniyar hana yaduwar nukiliya ta duniya da kuma amincewa da a riƙa sanya musu idanu a ƙasashen duniya ba zai ba su isasshen kariya daga harin soja ba. Sai dai har yanzu ƙasar Iran tana ci gaba da kasancewa memba a yarjejeniyar NPT. Duk da cewa a baya hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, wato IAEA, ta taɓa bayar da rahoton cewa har yanzu ba a warware wasu damuwoyi kan kariyar da suka shafi shirin nukiliyar Tehran ba. Amurka ta yi ƙirarin cewa tana tsoma ne domin dakatar da yaduwar makaman nukiliya. Amma a yanzu duk duniya ta fara yarda cewa zama a cikin yarjejeniyar NPT ta duniya ba ta da wani amfani idan har wata ƙasar za ta iya zuwa ta kawo maka hari ba tare da ka mallaka ba. Sannan ya koma kan batun mashigin ruwan Hormuz, inda ya ce hanyar ta zama wani babban muhimmin wuri na ja-ni-in-ja-ka tsakaninsu da Amurka. Reze ya ja kunnen Washington akan tura jami'an soja a kusa da wannan mashigin ruwa na Hormuz, inda yake cewa Iran za ta mayar da martani akan duk wani katsalandan da sojojin na Amurka za su yi kuskuren yi. Ya kuma yi ikirarin cewa Iran da Oman sun riga sun cimma matsaya akan wannan hanyar kasuwanci ta mashigin ruwan Hormuz, duk da dai har yanzu ba a kammala tattaunawar ba tsakaninsu. Wanda masu sauraro, waɗannan kalamai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙoƙarin farfaɗo da takardar yarjejeniyar fahimtar juna ta Islamabad take fuskantar ƙalubalen rashin tabbas. Yarjejeniyar watan Yuni wacce Pakistan ta shiga tsakani da kuma goyon bayan ƙasar Qatar ta ƙunshi taswirar kwanaki 60 ne domin cimma matsaya ta ƙarshe, amma wa'adin ya cika a watan August, ba kuma a sake sabunta yarjejeniyar ba ko kuma yin alkawarin hakan. Da masu sauraro, wannan yarjejeniya ta hana yaɗa makaman nukiliya, wato NPT a taƙaice dai, ita ce babbar yarjejeniyar duniya da aka ƙirƙira da manufar daƙile yaɗuwar makaman nukiliya. Wanda wannan yarjejeniya tana da wasu manyan manufofi guda uku. Na farko, hana ƙasashe mallakar makaman nukiliya. Sannan na biyu, haɓaka amfani da makaman nukiliya ta hanyar zaman lafiya. Na uku kuma, fafutukar ganin an kawar da makaman nukiliya gaba ɗaya a faɗin duniya. Sannan yarjejeniyar ta NPT ta fara aiki ne gadan-gadan tun a shekarar 1970, kuma har yanzu tana ci gaba da zama ɗaya daga cikin muhimman yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da ke sanya ido kan harkokin nukiliya a faɗin duniya. Wanda yanzu idan har Iran ta yi gaban kanta ta fita daga yarjejeniyar, hakan na nufin ta kawar da ɗaya daga cikin muhimman dokokin ƙasa da ƙasa da ke sanya ido kan shirinta na nukiliya. Duk da cewa ficewar tata daga yarjejeniyar kaɗai baya nufin cewa Iran ɗin tana ƙera makaman nukiliya kai tsaye. Daga can ƙasar Iran ɗin kuwa, rahotanni na nuni da cewa matsin lamba na ci gaba da yi wa tsarin ƙasar kanta lahani. Muhawarar da ke gudana tsakanin masu tsauraran ra'ayi a Iran gami da ko ya dace Iran ta fito fili ta fara ƙera makaman nukiliya na ƙara ɗaukar zafi. Muhawarar na ƙara fitowa fili, sannan tana ƙara zama ƙarfen ƙafa ga shugabannin ƙasar wajen yin watsi da ita. Kamar yadda rahotanni suka nuna, har yanzu dai Iran bata canza tsarin dokokinta na nukiliya a hukumance ba, kuma babu wata cikakkiyar matsaya da aka ɗauka don ƙera bama-baman nukiliya. Amma a yanzu haka masu faɗa a ji a fagen siyasar ƙasar na nuna shakku kan tsarin da ƙasar ta daɗe tana bi, inda suke neman a samu gagarumin sauyi domin tunkarar lamarin. Shekaru da dama dai Iran ta sha jaddada cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne zalla, babu maganar ƙera bom ɗin nukiliya. Sai dai kuma ƙasashen yamma sun daɗe suna ikirarin cewa Tehran tana son mallakar makaman nukiliya ne ko kuma ta sanya yiwuwar ƙera shi cikin ƙanƙanin lokaci idan buƙatar hakan ta kama. Sai dai ita Iran ɗin a koda yaushe tana musanta waɗannan zarge-zargen, wanda har a baya jagoran addinin Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya sha nanata cewa mallakar makaman nukiliya haramun ne a ƙarƙashin koyarwar Musulunci. Sannan ya sha kafa hujja da cewa kasancewar Iran a matsayin memba a yarjejeniyar NPT shaida ce ƙarara ta burinsu na zaman lafiya. Sai dai babban abin da ke tada hankalin ƙasashen yamma shine yawan adadin sinadarin uranium da Iran ta tara. Kamar yadda rahotanni suka nuna, har yanzu Iran tana nan tana riƙe da ɗimbin sinadarin uranium da aka tace shi matuƙa a cikin ƙasar. Kiyasin ya nuna cewa ƙasar tana ɗauke da kimanin fam 900 ko kuma kilogram 440 na uranium wanda aka tace shi zalla har zuwa kashi 60 cikin 100. Duk da cewa wannan adadi bai kai kashi 90 cikin 100 da ake buƙata domin ƙera makaman nukiliya ba, Amma a fannin kimiyya ana gan hakan a matsayin barazana ne matuƙa da gaske, wanda hakan ya sa Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya, wato IAEA, ta sha nuna damuwarta kan lamarin, saboda uranium ɗin da aka tace shi zuwa kashi 90 sam ba shi da wani amfani ga fararen hula. Abin da ke ƙara rura wutar wannan damuwa shine wata tambaya da har yanzu ba a samu amsarta ba. Shin a ina sinadarin uranium ɗin yake a yanzu? Da masu sauraro, duk da cewa ba a san inda sinadarin yake a halin yanzu ba, sai dai rahotanni na nuna cewa Iran ta gina wata kyakkyawar hanyar rami mai nisan gaske a cikin ƙarƙashin duwatsu domin ba da kariya ga muhimman sassan shirinta na nukiliya. Don haka idan har Iran ta cika barazanarta na ficewa daga yarjejeniyar nukiliya, wato NPT, babu shakka rikicin nukiliyar da ke tsakanin Iran da ƙasashen yamma za ta ƙara tsunduma cikin wani sabon yanayi mai matuƙar haɗari fiye da kima. Sai dai ku ɗan saurari wannan. Da zarar mun gama da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da zarar mun kammala da su, farashin mai zai matuƙar ƙasa sosai, har ma fiye da yadda yake a kwanakin nan da suka wuce. Za mu karya farashin sa don motocinku, za kuma mu dawo da shi ƙasa. Kun yi tunani akan wannan kuwa? A ce ni ne na je gidan man fetur na sayi man fetur akan $1.95, kuma wani gidan man kuma yana sai da shi akan $1.85. Sannan washe gari kuma na koma fadar White House na gana da mutane na. A yanzu kuma kun sani asusun ajiyar ku na fansho 401,000 ya yi tashin goron zabi fiye da kima. A duk da wannan, dole ne mu juya alakar mu kaɗan mu kalli Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma dole ne mu ɓata shirinsu na makaman nukiliya wanda suke gab da mallaka. Ba za mu taɓa bari Iran ta mallaki makaman nukiliya ba ko ma ta yaya ne. Mun yaƙi a Venezuela, a yanzu kuma yana matuƙar son ƙasar. Muna samun makudan biliyoyin daloli daga Venezuela. Muna gudanar da kyawawan alaƙa da Venezuela. Sai dai kash, babu wanda yake son yin magana kan wannan. 'Yan jaridun ƙarya, fake news, su ne ba sa son kawo rahoton yadda yake dalla-dalla. Amma yanzu sun fara saduda saboda ba su da abin da za su ce. Musamman idan ƙasa ta wayi gari ba ta da rundunar sojin ruwa ko rundunar sojin sama ko na'urorin hangen nesa ko kayan fasahar kere-kere ko kuma masana'antu. Shugabannin nasu ma sun mutu. Rukunin shugabanninsu na biyu ma sun mutu. Har ma da wasu daga cikin rukunin shugabanninsu na uku gaba ɗaya a yanzu babu su. A gaskiya ma wannan ita ce babbar matsala ta. Ban ma san wanda ya kamata a tattauna da shi a yanzu haka ba. Ita ce kaɗai ƙasa a duniya wanda babu wanda yake son zama shugabansu. Idan ka ce wa ke son zama shugaban ƙasarsu, sai ka ji kowa na cewa a'a. Wanda masu sauraro, waɗannan surutai na shugaban Amurka Donald Trump na zuwa ne a daidai lokacin da ita kuma Iran ke ƙara ɗaukar ɗamara da kuma shirin tunkarar duk wata barazana daga Amurka game da tattalin arzikin ƙasarta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa. Ku kalla fa, inna ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan Duk da aka tattara, yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kaka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.